Ni na san kayan da yake fita aiki da shi. Ina ganin wannan bidiyon na gane shi ne. Already a lokacin an riga an harbe su sun mutu. Amma kuma akwai irin Christians na gurin wanda suna janyo shi suna cewa, "Ku ƙona shi, yaron Hausawa ne. Ku ƙona shi, yaron Hausawa ne." Abin da suke faɗa kenan. Kuma a lokacin ma ya riga ya mutu, an riga an kashe shi. Amma kuma suka ƙona gawar tashi. Wanda har yanzu ma mu ba mu ga gawar shi ido da ido ba. Sai dai kawai an je asibiti an tabbatar akwai gawawwaki guda biyu da aka sa a cikin body bag na abun nan na asibiti wanda aka ƙona su. Maganan mata kuma, yana da mata. Auren shi shekara 1 kenan, nan bayan ƙaramar sallah na bara ya yi aure. Auren shi shekara 1 kenan, tana da ciki, tsohon ciki. Ya fara NYSC a January ɗin nan. Wato sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya gafarta mai. Ni ɗan uwan shi ne, ƙanin shi ne. Sunana Aminu Ibrahim Abdulkarim. Shi kuma sunan shi Haruna Ibrahim Abdulkarim. Mun yi waya da shi ƙarfe 7:27. Ya dawo, yana aikin okada ne. To ya zo gida ya ɗau wayan shi a caji. Sai ya kira ni yake ce min wani abokina ya zo gida nema na, bana nan. Sai na ce mai gaskiya ya faɗa ma abokin na ba zan samu damar dawowa yanzu ba, amma ya bari gobe mu haɗu kawai. To ya san abokin nawa dama, ya san gidansu. A anguwar da take kusa da anguwar mu, anguwar Rogo, a nan abokin nawa yake. Sai ya ɗauke shi ya mayar da shi gida. To ya mayar da shi gida, ajiye shin da ya yi, mu gaskiya tunaninmu abin da yake ba mu, fasinjan farko da ya ɗauka, kawai gurin da ake rikicin ya kai fasinja direct. Saboda a lokacin da abun ya faru, 8 da wani abu ne mu muka samu labarin abin da yake faruwa. Kuma ni mun yi waya da shi 7 da wani abu, 7:27. Muka kira numban shi, muka kira, ba labari. Ba ta shiga kwata-kwata. A'a, sai aka ce to ai a irin wayewarsa duk inda yake in dai ya san abin da yana faruwa zai dawo gida. In kuma wani abu ne ya faru da shi, in dai da ran shi da lafiyar shi ko wayan shi ta faɗi, a irin gogewarsa da harka da jama'a zai kira number waya don ya haddace lambobin mutane da yawa. To sai muka ji bai kira kowa ba. Kwatsam da daddare ana wannan ba mu yi bacci ba. Sai muka ga bidiyo yana trending. Ni na san kayan da yake fita aiki da shi. Ina ganin wannan bidiyon na gane shi ne. Already a lokacin an riga an harbe su sun mutu. Amma kuma akwai irin Christians na gurin wanda suna janyo shi suna cewa, "Ku ƙona shi, yaron Hausawa ne. Ku ƙona shi, yaron Hausawa ne." Abin da suke faɗa kenan. Kuma a lokacin ma ya riga ya mutu, an riga an kashe shi. Amma kuma suka ƙona gawar tashi. Wanda har yanzu ma mu ba mu ga gawar shi ido da ido ba. Sai dai kawai an je asibiti an tabbatar akwai gawawwaki guda biyu da aka sa a cikin body bag na abun nan na asibiti wanda aka ƙona su. Maganan mata kuma, yana da mata. Auren shi shekara 1 kenan, nan bayan ƙaramar sallah na bara ya yi aure. Auren shi shekara 1 kenan, tana da ciki, tsohon ciki. Ya fara NYSC a January ɗin nan. Su ne suka shiga batch A1 2026. Amma dai ba a yi jana'izarsa ba. Mahaifin shi ya rasu amma mahaifiyar shi tana nan a raye. Sai kuma ƙanne da yake da shi da yawa. Allah Ubangiji ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya gafarta mai. Ni Aminu ina daga cikin ƙannen shi, kuma a maza dai ni nake bin shi. Daga shi shine babban mu gaba ɗaya, sai mace da take bin shi, to sai ni. Wannan shine hoton da muka ɗauka na ƙarshe ni da shi ranar Juma'a da ta wuce. Mun je wurin ɗaurin aure. Na ce a ɗauke mu a hoto. Shine hoton da muka ɗauka dai na ƙarshe da shi. Allah ya gafarta mai. Na gode.